نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا yammaci na 22 ga watan ɗaya, Al-Muharram, shaharullahi Al-Muharram, hijira 1443, wanda ya zo 30 ga watan 8, 2021. Mun gode wa Allah godiya mara iyaka, wanda ya haɗa mu a wannan cibiya ta Annur domin ci gaba da ayyuka na faɗakarwa da wayar da kai da jan hankali da tunatarwa ga al'ummanmu ta musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba wanda suke zaune a wannan ƙasa, da kuma fatan da muke wa wannan ƙasa na ta zauna lafiya, ta ci gaba da cin moriyar kuma zaman lafiyan tare da fahimtar juna tsakanin mabambanta addini, mabambanta ƙabila, da mabambanta siyasa, da mabambanta jinsi. Da fatan kuma haka zai zame wa ƙasa alheri, ta ci gaba, ‘ya'yanmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu zo su tarar da Najeriya ƙwaya ɗaya wacce take cike da albarka da fahimtar juna da kuma zaman lafiya da haɓakar tattalin arziki. Wannan ko ba zai yiwu ba sai mun san kanmu, mun san ƙasanmu, mun san haƙƙinmu da ke kan wasu da kuma haƙƙin wasu da ke kanmu. Magana akan ɗan ƙasa da haƙƙinsa akan shugabanni, wanda shine ɓangare ɗaya na abin da za mu gabatar, wanda kuma washe garin Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu ɗauki ɗaya ɓangaren kuma, shine haƙƙin kuma shugabanni akan talakawa. Wannan mahangar tana da yawa. Dole in za ka yi magana akan ƙasa ko ɗan ƙasa, sai ka duba ma tukunna tsarin mulki ya ya kalli ɗan ƙasa. Wanda suka karanta tsarin mulki na Najeriya sun ga yadda ya bayyana ya mutum yake zama ɗan Najeriya, ko da waye da waye suke zama 'yan ƙasa waɗanda suke da haƙoƙi a cikin ƙasar. Da wannan sananne ne, rubutacce ne. Wanda ya karanta tsarin mulki zai ga yadda aka bayyana ya ake zama ɗan ƙasa, ya ake fitowa daga waje ka zo ka zama ɗan ƙasa, kuma yaya za ka yi ƙasa ta iya cire ka daga layin 'yan ƙasa ko abin da ya kama da haka, ko a yi maka alfarma a mai da kai ɗan ƙasa. Domin ce ƙasa a nan muna nufin faɗin Najeriya mai wannan jihohi 36, mai kuma hedikwata Abuja, mai cike da wannan ɗimbin jama'a sama da miliyan 200, wanda cikin manyan ƙasashen kai googling da suka fi kowa yawan mutane a duniya guda 10, Najeriya tana ciki. To kaga ta ɓangaren yawa Afirka mu ne na ɗaya.
A duniya kuma muna cikin ƙasashe guda 10, ko mu ne na tara ina jin, ko mu ne na 10. To kun ga ashe kenan Allah ya mana arzikin yawa, ya mana arzikin faɗin ƙasa, ya mana arzikin ma'adinan ƙasa, kuma ya mana arziki da mutane masu ilimi, masu ƙwaƙwalwa, masu basira, masu hikima, waɗanda ko ina ka sa su ba za ka ji kunya ba. Wani ya taɓa kirana daga wata ƙasa, ko Australia ne, ice min shi profesa ne na lissafi, kuma su huɗu ne a duniya, shine na uku, kuma ɗan Najeriya ne. Sannan kuma ta ɓangaren addini ma an sha zuwa gasar Ƙur'ani, ɗan Najeriya ya zo na ɗaya duk duniya, ya buge Laraba, ya buge duka kowa, ya zama shine na ɗaya a duniya. Baƙin nan da kake ganin sa, amma sai ya je ya karatun Ƙur'ani a ce shi ya cinye. Ba yarensa ba ne, ba da yarensa aka saukar ba, amma saboda tsaba ƙwaƙwalwa ya ƙware, ya goge, ya iya lankwasa harshe, ƙalƙala kubura da sugura, da jawidi sama da ƙasa, har ya buge Larabawan a ce shi ya zo na ɗaya a duniya. Wannan basiran muna gode wa Allah da ya mana ita. Ta ɓangaren arziki, ma'adinan ƙasa da wani ƙasa ƙwaya ɗaya take da shi za ta yi arziki, amma mun sai ga Allah ya haɗa mana kala-kalan ma'adinan ƙasa, wanda in ka nemi ƙwararru su maka bayani akan irin arzikin da Allah ya binne a Najeriya, abin zai ɗaure maka kai. Sai ka faɗa irin kalmar nan na Hausa, ga wani abu nan akan matar sarki, da da ido da ta gani. Da mun gode wa Allah akan wannan ni'ima. Duk gabaki ɗaya wannan arzikin yawan mutanen da arzikin faɗin ƙasa, sannan Najeriya za ka iya shigo ta ta sama, za ka iya shigo ta ta ƙasa, kuma za ka iya shigo ta ta ruwa. Kuma Allah ya mana wani abin mamaki, duk ƙasashen da suke zagaye da mu mun fi su arziki na yawan jama'a ɗin, na yawan faɗin, akwai wanda suka ɗan fi faɗin ƙasa, amma ta yawan jama'a da yawan tattalin arziki duk Allah ta'ala ya azurta wannan ƙasa da shi. Tare da yawan ƙabilu da muke da su da yawa, da bambance-bambance da canje-canje na siyasa tun daga lokacin da Bature ya ba da 'yancin kai zuwa yau, waɗannan canje-canje har yanzu ba su wargaza wannan ƙasa ko sun lalata ta ba. Muna fata Allah ya ci gaba da yi wa wannan ƙasa albarka, ya ƙara mata zaman lafiya. Harkar shugabanci, wasu na ga kamar Musulunci bai ba da mahimmanci akan maganar shugabanci da shugabanni ba, kamar mun fi ba da ƙarfi akan harkar bayanan imani da aƙida da tauhidi, da kuma bayani akan ibada ta yau da gobe, sallah, azumi, zakka, hajji, aure, kasuwanci, da kuma ɓangaren abin da ya shafi koyar da halaye masu kyau, gaskiya, amana, tausayi, cika alkawari, son juna, zaman lafiya, ko kuma abin da ya shafi mu'amala ta yau da gobe tsakanin al'umma, kamar alaƙar mutum da Allah da ya halicce shi, alaƙarsa da manzon da aka aiko masa, alaƙarsa da iyayen da suka haife shi, alaƙarsa da 'ya'yansa da ya haifa, alaƙarsa da matansa da ya auro, alaƙarsa da danginsa na zumunta, alaƙarsa da wanda suka yi makotaka da shi, alaƙarsa da 'yan uwansa musulmi, alaƙarsa da wanda ba musulmi ba, alaƙarsa da dabbobi, alaƙarsa da kuma ƙasarsa da shugabanci. Duk waɗannan ana gashi aka fi magana a kai. To abin da ya faru, malaman mutum farko sun mahimmanta harkar shugabanci, sun kuma ba da ƙa'idodi na shugabanci, sun kuma faɗi irin siffofi da kamanni da halaye da buƙatun da ke sa ake kafa shugaba. Kuma waɗannan suna nan a rubuce kamar yadda tsarin mulki ya rubuta su. Kuma wani abin mamaki da zai baka mamaki shine idan ka ɗauko yadda aka yi bayanin ɗan ƙasa da haƙoƙinsa a tsarin mulkin Najeriya, ka ɗauko wanda malamai suka rubuta tun shekara aru-aru, in ka haɗa su zaka ga abu guda ake magana a kai. Kuma wani abin mamaki na biyu shine yadda malamai a rubuce-rubucensu suka yi ta bayani akan girman haƙƙi Da nauyin da ke kan shugabanni da kuma mahimmancin samun shugabanni na ƙwarai a cikin al'umma. Daga cikin waɗannan malamai akwai Malam Al-Mawardi a Shafi'i, wanda ya rasu a shekara ta 450. Ya rubuta wani littafi, Al-Ahkamus Sultaniya. A cikin wannan littafi, abin da ya kawo guda takwas da in an zaɓi shugaba yake yi, irinsu ne suka zo a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, kuma su ne Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma ta rubuta. Ba bambanci, sai dai kawai kowa ya kalle shi ta wani ɓangare. Haka nan muka ɗauki Al'ahkamus Sultaniya, wato hukunce-hukuncen da suka shafi mulki, na Abu Ya'ala Alfarra Alhambali, wanda ya rasu a shekara ta 458. Za mu ga shi ma ya yi magana kan shugabanci da kuma yadda ya kamata shugaba idan an zaɓe shi ko an ɗora shi, ka har yadda shugaba zai hau da hanyoyin hawan da yake babu wata tartibiyar hanya wacce aka tsaya a kanta cewa sai ta wannan hanyar shugaba zai hau. Cikin abin da malamanmu suka rubuta, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya koma ga Allah bai nuna wani mutum ƙara ya ce wannan shine shugabanku, in ba na nan ku bi shi ba. Bai haka ba, sai dai ba da ƙa'idodi, ya ishara. Don haka ne da aka zo zaɓen Sayyidina Abubakar ba a sha wahala ba, saboda an yi amfani da abubuwa guda huɗu. Na farko, tun da musulunci ya bayyana suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, so shekara 23 ana tare, kafin zuwa musulunci ma suna tare. Wannan zai zama ya fi kowa koyan yadda za a yi shugabanci da kuma manufofin yin shugabanci din. Sannan na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata mata ta zo ta yi masa wasu tambayoyi, sai ya ce ta dawo. Ta ce in ta dawo ban same ka ba fa? Ya ce ki je wajen Abubakar. Wato kamar ban same ka ba in baka nan. Sai aka ɗauki wani a matsayin ishara ce ita ma. Sannan da bayi da lafiya ya dinga naɗa shi yana yin sallah. Saboda haka yin wannan sallah sai ya zama alama ce ta cewa tunda ya naɗa shi ya jagorance su a harkar lahira, to za su amince masa ya jagorance su akan harkar duniya. Sannan duk wata falala da za ka ɗaga wani mutum ka sa shi a sikeli ka ce ana neman mai gaskiya, don an tara 10, Abubakar ne na ɗaya. In an ce ana neman mutumin kirki, duk wata sifa da wani zai siffanta da ita ita kaɗai a ce an yabe shi da ita, to Abubakar yana da irinta da ƙari. Yasa da aka zo, Ansar suka ce mu za a ɗauki shugaba daga cikinmu, wannan ya ce kaza, aka je tattauna, tattauna tana da tsawo. Ƙarshe shi Sayyidina Abubakar sai ya ce to ga Umar, ku zaɓi Umar. Sai Umar ya ce yaya za a zaɓi wani ya zama shugaba kana gurin? Ya faɗi wasu abubuwa da yawa akan Sayyidina Abubakar. Ƙarshe aka amince, aka yi masa mubaya'a, ya zama shugaba, ya shekara 2 da 'yan watanni. Da ya zo rasuwa, shi kuma tunda shi ma ba nassi, sai ya ce wa mutane na yadda da Umar, ba zai cuce ku ba, mutumin kirki ne, yana da adalci, baya da san rai, baya da son zuciya. In kun ga ya dace ku zaɓe shi a bayana, ba tilas ne muku ba. Sahabbai suka gamsu da ishara da Umar da Abubakar ya musu zuwa ga Umar, suka zaɓi Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar ya shekara, Umar ya shekara 12 yana mulki. Shi kuma da ya zo sai aka ce naɗa shugaba, ya ce ba zan naɗa ba. Ka naɗa, ya ce a'a. Ya ce sai dai nuna muku mutum shida wanda na san suna da qualities na shugabanci, ku zaɓi ɗaya daga ciki. Ya ce waɗannan na tabbatar har manzon Allah ya koma ga Allah yana mai yarda da su, su shidan nan. Dawa dawa: Sayyidina Ali, Sayyidina Usman, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqas, Zubair bin al-Awwam da kuma Talhatu bin Ubaidillah. Yace waɗannan mutum shida ku zaɓi ɗaya a ciki. Bayan an gama rufe Sayyidina Umar, ya ce amma ga ɗana zai iya zuwa gurin zaɓen, amma kada ku kuskura ku zaɓi ɗana.
An ce ya cire Sa'idu bin Zaid, yana cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, ya cire shi daga 'yan takara. Yace saboda kakku duba alaƙa ta da shi ku zaɓe shi, yasa na cire shi, amma ba laifi ba, saboda yana da alaƙa da ni, ka a zaɓu na kusa da ni, a zaɓi wanda ya kamata. Ga mutum shida nan, mutum shida suka zauna, to ya za a yi? Sai biyu, uku, huɗu suka janye mutum biyu, uku kai suka janye uku. Ukun da suka janye su ne Ɗalha da Zubair da abin nan na ukun Sa'ad bin Abi Waqqas suka janye, sai zama saura mutum uku: Abdurrahman, Usman da Ali. An janye uku, sun janye uku. To shi kuma ukun shi ma sai ya ce na janye muku ku biyu, amma kuma ni zan jagoranci hukumar zaɓe. Ji Abdurrahman, na janye. Ya janye musu kuma ya zama shine hukumar zaɓe. To ya ake zaɓen? Da yake ba jam'iyyu, sai dai a ji ra'ayin jama'a. Sai ya je ya tara dukkan manyan sahabban da suka je yaƙin Badar, ya zauna da su. 'Yan takararmu Umar, abin nan, Ali da Usman, wanne kuke so? Sai su faɗa, ya rubuta. Ya kira Ansar, ya kira Muhajirun, ya je tara mata. Ya ku mata, za a yi zaɓe, wa kuke ganin ya dace? Suka faɗi ra'ayinsu, ya rubuta. Ya je tara yara ma, har yaran gari, baƙi, har ya dinga shiga ƙauyuka yana tara kan hanya yana jin ra'ayin jama'a. Ya tattara ra'ayukan nan gaba ɗaya, sai ya zo ya samu Sayyidina Ali, ya ce Ali, idan na zaɓi Usman za ka bi shi? Ya ce ƙwarai, saboda ya cika sharaɗi. Dama inda shugabanci yake da sauƙi a mahanga ta musulunci, tunda ana zaɓen mutumin kirki ne, to 'yan fitowa takara in suka fito sukan kasu kashi uku: mutumin kirki da mutumin kirki, wa za a zaɓa? Mutumin kirki da mutumin kirki suka fito takara, wa za a zaɓa? Wanda ya fi kirki, mafi kirki. Duk suna da kirki, sai a zaɓi mai mafi kirki. Mutumin banza da mutumin banza suka fito takara, wa za a zaɓa? Da baƙi ƙirin ƙara baƙi-baƙi. Akwai lokacin da kawai za a yi da baƙi ƙirin ne ƙara baƙi-baƙi. Sai mutumin kirki kuma ya fito da mutumin banza, wannan ai a fili yake ko? Yauwa. To amma me kirkin da ake so a shugaba shine za mu tattauna, da kuma irin haƙoƙin da ya kamata shi kuma an zaɓe shi. Sai kuma ya je samu Sayyidina Usman, ya ce Usman, in na zaɓi Ali ka yadda za ka bi shi? Ya ce na yadda. Kaga ba adawa kenan. Ali ya yadda zai bi Usman, Usman ya yadda zai bi Ali, Allah ya ƙara musu yarda. Kaga ba rikici ta ɓangaren wannan. Sannan kowa akwai wata ni'ima da Allah ya masa. Sayyidina Ali kana iya ɗaukansa ka sa shi a sikeli shida. Na farko, Allah ya bashi zurfin ilimi na ƙin ƙarawa. Ilimi, indi ilimi ne Allah ya ba Sayyidina Ali. Sannan na biyu, Allah ya bashi jarumta. Na uku, Allah ya bashi fasaha harshe. Na uku, na huɗu kuma, ya fi kowa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Inda jini ake bi ma shi ya kamata a sa a gaba in jini ake bi. Sannan kuma ga yi sirikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yana auren yarsa. Jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gidansa suka fito. To sannan kuma Sayyidina Usman yana cikin farkon wanda shi ma suka karɓa addinin musulunci. Allah ya bashi kunya, Allah ya bashi kyan hali, Allah ya bashi kuɗi, kuma Allah ya bashi kyauta da kashe kuɗin. Da haka jama'a suna son sa. Yanzu tsakaninku da Allah, idan mai kuɗi ya fito takara, mai ilimi ya fito takara, wa za ku zaɓa?
Kuma ilimin na Allah ne, kuɗin ma na Allah ne. Na'am? Mai kuɗi ko? Gaskiya ne. Yawa. Saboda haka baiwar da Allah ya wa Sayyidina Ali ta ilimi ce, baiwar da Allah ya wa Sayyidina Usman ta kuɗi ce. Idan aka shelanta, kamar yanzu masallacin nan na Anur da ake son a gama shi, da Usman yana nan ba za a karɓi ko kwaban ku ba, kafin ku zo ya gama aikin. Da aka ce za a fita wani guri, Annabi sallallahu alaihi wasallam za shi Taboka, ana neman gudunmawa, sai ya ce ga raƙumi 1000, kowane raƙumi da kaya na guziri a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da zai ƙara cutar da Usman bayan wannan. Sannan ruwan daɗi yana da wahala a Madina, sai wani Bayahude shi kuma yana da rijiya ta ruwan daɗi, baya siyarwa da mutane sai da tsada. Sai Usman ya ce zai sai rijiya a dinga ɗiban ruwan kyauta. Har yau rijiyar tana nan. Usman ya siya ya biya, ce a dinga shan ruwa kyauta, a shayar da mutanen Madina. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo gudunmawar kuɗi, za a wa musulunci hidima. Tunda shi addini ya dogara ne da masu yinsa, su ne source ɗinsa. Abubakar ɗebo kuɗinsa gaba ɗaya ya ajiye, Umar ya raba rabi, Usman kuma ya fito da kuɗin da sai da ya gigita kowa. Ba san ko nawa ba ne, ajiyewa kawai ake ta yi. To sai zama Abdurrahman ya ce ban taɓa sanin nauyin zaɓen shugaba yana da wahala ba sai a wannan lokacin. Ice saboda rinjayar da Usman akan Ali ko rinjayar da Ali akan Usman. Kuma ya gama jin ra'ayin jama'a gaba ɗaya, sai ya ga mafi yawan jama'a sun rinjayar da Usman akan Ali. Haka sai ya kira su su biyu 'yan takaran, ya ce musu to, na ji ra'ayin jama'a kuma zan yanke abin da na ji. Sun rinjayar da Usman akan Ali. Da haka sai ya ce wa Ali, kai masa mubaya'a. Sai Sayyidina Ali ya cappa, shi ma ya cappa, sai jama'a gabaki ɗaya suka yi cappa. Shikenan an kashe wutar. Ba zuwa kotu, ba jam'iyya, ba adawa, ba rigima, ba sare-sare, ba kashe-kashe, ba fitintunu, an gama. Saboda kowa dama lahira yake nema. Sai ya bi aka yi ta tafiya. To sai malamai suka ce wannan tsarin guda uku da sahabbai suka bi yana cikin hanyoyin da za a iya cewa za a iya zaɓin shugaba. Ma'ana shugaba zai iya wucewa bai ce komai ba, jama'a su je su zaɓi wanda suke so. Zai kuma iya ba da shawara akan wani in shi yana da nagartar da zai nuna wani. In ya nuna wani, sai ce yana ba da shawara bayansa a zaɓuwa ne. Sannan kuma zai iya nuna mutane da yawa, ko ba da dama mutane su zaɓi duk wanda suka ga ya dace, kamar yadda Sayyidina Umar ya yi. Sannan za a iya yin shura, kamar yadda aka zaɓi Sayyidina Ali. Shi ko bayan Sayyidina Usman ya wuce, da aka zo zaɓen Sayyidina Ali, shi kuma shura aka yi, tattaunawa aka yi tsakanin manyan sahabbai, su ake kira ahlul halli wal aqd, sai aka zaɓe shi ya zama shugaba. To sai malamai suka ce to saura na huɗu ko na biyar: zaɓen Sayyidina Abubakar, zaɓen Sayyidina Umar, zaɓen Sayyidina Usman da zaɓen Sayyidina Ali. Waɗannan hanyoyi ne da sahabbai suka yi amfani da su, kuma saboda ba nassi shi yasa bai zama iri ɗaya ba. Da da nassi a shari'a wanda ya ce ga yadda ake zaɓe, to da na farko ba zai saba na biyu ba, na biyu ba zai saba na uku ba. Amma tunda matsala ce ta ijtihadi, sai kowa ya fito da nasa hanyar da yake ga yafi sauƙi a zamanin da yake ciki. Sai suka ce kai, shugabanci saboda mahimmancinsa a musulunci, da wani zai zo yi juyin mulki, kamar yadda aka yi ta juyin mulki a Najeriya wajen so takwas ne ko so bakwai, da wani zai zo ya juyin mulki kuma al'amari ya tabbata a hannunsa, to wajibi a sallama masa. In aka san cewa in aka ce za a sake murɗawa zai kai ga zubar da jini da halaka jama'a, sai a haƙura a bi shi haka. Shine istatabba lahul amr. Mutum da ya juyin mulki kuma abu ya tabbata a hannunsa, aka samu zaman lafiya, to sai a ƙyale shi ya tafi. Duk wannan sun faɗa ne saboda kare rayukan mutane da dukiyarsu Shi ya fi komai mahimmanci a harkar shugabanci. To sai zama akwai wani littafi, Giyathul Umam, na al-Imam al-Haramaini ash-Shafi'i, wanda ya rasu a shekara ta 476. Sai kuma littafin As-Siyasatu Shar'iyya li Islahin Ra'i war Ra'iyya, wanda Sheikhul Islam Al-Harrani Al-Hanbali, wanda ya rasu a shekara ta 728, Ibn Taymiyyah ya wallafa. Wannan littafi, abin mamaki, Sheikhul Islam ya faɗi wasu maganganu guda biyu da suka dace da irin tsarin mulkinmu na Najeriya. Na ɗaya, ya ce tushen shugabanci gaba ɗaya abu uku ne, kuma irinsu ne ya zo a cikin tsarin mulkinmu. Na ɗaya, ya ce samar da security, tsaro. Babban aikin gwamnati shine a samar da tsaro. Me ake kira tsaro? Tsare mutane daga tsoro. Tsoron nan ko ta kowace fuska, ya zama a cikin gidanka kana da nutsuwa, ba mai kwankwasa maka ƙofa ya shigo maka, kana da privacy, ba mai shigo ma gida. Don Allah Ta'ala ya ce: "Ya ayyuhal lazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha." Kenan kowa ya mallaki ƙofar gidansa. Allah Ta'ala ya ce kaka kuskura ka shiga gidan da ba naka ba sai ka yi sallama kuma ka nemi izini, sai ka ce "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ka san ko ɓarawo ba zai ce "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu" ba. An ce wani ɓarawo ne ya shiga gidan wani ustaz, ya ɗau jakar ustaz zai haura katanga, sai ustaz ya riƙe shi, ce "Assalamu alaikum." Sai ce "Wa alaikum assalam." Ce wato ainihin wannan jakar ba dai zargi nake ba, kamar ta yi kama da tawa. Ce to lalle ni ma zato na taka ce, ustaz. Ya ce to ba ni jakata ka fita ta inda ka biyo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Misali, kaga kowa yana da wannan mutuncin na ba za a shigar masa gida ba, ba za a kwankwasa masa in ya ce. Kuma Allah Ta'ala ce: "Wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum." Idan kai sallama uku, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum," a adkhulu, adkhulu, kai aka faɗa su uku, aka ce aka shiru, to ka tafi. Ko aka ce a'a, da Allah tafi, ana wani abu, to tafi. Kenan abinda muke ganin yan boko suna yi, ake ganin wani tsari ne na tura, ashe musulunci ya fara kawo shi. Kowa ya rufe gidansa, ba mai fita sai da izini, ba mai shiga sai da izini. Sannan duk wanda ya zo bai gaya maka zai zo ba, ka kore shi. Kawai mutum ya zo yana sallama, ka ce na baka appointment ka zo yau, ce a to tafi. Ta in ka ga dama karɓe shi, amma bai da haƙƙi tun da bai nemi appointment ba. Sannan duk wanda ya zo maka, kada ya leƙa maka ƙyaure, kada ya leƙa maka ƙofa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda kaga yana leƙa maka gida, in ka ɗauki wani abu ka jefe shi ya samu idon san, an je kotu ba za a yi shari'a akan ka fasa ma ido ba. In ka ba da hujja cewa wallahi leƙa ni na ga yana yi da iyalina, ni kuma na jeho dutse ya same shi a ido, shikenan sai a ce wannan abin ya tafi a banza. Wannan menene? Haƙƙin privacy. Kana da wannan damar, kana da 'yancin ka shiga gidanka ka kulle, ba mai zuwa ya maka bincike ko ya keta maka alfarma, ko wani ɗan sanda ya zo ya ce an ce shiga gidanka ya bincike, sai idan an bashi permit na bincike. Kaga wannan harkar security tun daga gidanka, ka nutsu a gidanka. In ka fito hanya kana da tsaro, in ka bi hanya kana da tsaro, akan titi kana da tsaro. Wannan shine abin da Shekul Islam ya faɗa cewa abin da ake buƙata, babban aikin gwamnati shine samar da tsaro. Mutanen ƙasa su zama ba su da tsaro, wato ba su da tsoro, so da sun samu kyakkyawan tsaro. Wannan kuma tsaro ya taho ta ɓangarori guda biyar. A nan ne aka samu bambanci da tsarin mulkinmu, bai faɗi abu ɗaya ba, amma biyar musulunci ya kawo. Hudu daga ciki duk tsarin mulkinmu ya kawo, bai ba ɗaya muhimmanci sosai ba. Na farko, wannan tsaro da za a ba mutum shine a tsare masa addininsa, wato damar yin addini. Kaga akwai ta damar yin addini, ba mai cewa ka shiga wani, ba mai cewa ka fita daga wani. La ikraha fiddin. Ba za ka zo ina musulmi ka ce dole sai na fita ba, ba zan zo kana kirista in ce dole sai ka fita ba. Duk iya wa'azin malamai Ba za su iya mayar da duk Kiristocin duniya su koma musulmi ba. Haka Allah ya ce. Duk iya wa'azin Kirista ba zai iya mai da musulmi su koma Kirista dukansu ba. Walau sha'a rabbuka lahadan nasa jami'a. Inda Allah ya ga dama, sai mu zama layi ɗaya, duk musulmi ko duk ba musulmi ba. Amma Allah Ta'ala ya ce Allah haka ya ga dama. Walizalika khalaqahum. Ba za a taɓa zama a addini ɗaya ba. Duk da Allah Musulunci yadda da shi shine addini a wajen Allah, to amma ba za ka iya tilasta mutane yanzu kawai ka shiga wa'azi da bindiga ko da gora ko da sanda ko da gariyo ka ce wanda bai musulunta ba za ka kashe shi. Baka da wannan haƙƙin. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. So da haka yancin addini da tsara addini da hana fitintunu na addini da kula da addini yana cikin manya-manyan aikin gwamnati bayan tsaro. A cikin kai harkar tsaro, a cikin harkar tsaro muke har yanzu. Sannan na biyu, tsare rayuka, a hana kisa, kakka kashe ka, a kashe ka, kada wani ya dinga maka barazana. Kawai kana ɗan ƙasa, wani ya zo ya same ka inda kake, kashe ka ko ya buge ka ko ya taka ka. To wannan wato shi yana cikin tsaro, wato tsare addinin mutane da tsare rayukansu. Sannan na uku, tsare dukiya. Ina da iko in mallaka kayana, ba a yadda ba wani ya zo ya karɓe kayana a hannuna. Ikon mallaka da ikon sarrafa dukiya. Kuma ina cikin hankalina, zan iya siye, zan iya sayarwa, zan iya bayarwa, zan iya karɓa, zan iya tashi daga inda nake so in koma inda nake so, in sai abin da nake so, in siyar da abin da nake so, kuma gwamnati ta bani tsaro akan wannan. Shi sa kuka ga a Musulunci ya tsananta akan harkar sata da fashi da ƙwace da sane da duk wata hanya da dukiya wani za ta shigo hannunka ba da haƙƙi ba. Wannan shine tsare dukiya da rayuka. Da kuma na uku, mutunci. Za ku ga a cikin Musulunci ana mutum bulala 80 in ya mutum ƙage. Mun yi wani program kwanan baya a Jami'an Bayero a kan labaran ƙarya da kuma ɓata suna, musamman yanzu a social media da jaridu. Kawai mutum sai ya je ya rubuta labarin ƙarya, ya maka sharri, ya maka ƙage. Wani ma zai zo maka da labarin ƙagen ya ce ka siya, in baka siya ba zai buga. Da haka akwai waɗanda su sana'arsu shine sun iya sharri. In baka ba su wani abu, in suka ƙulla maka wani sharrin, sai ka yi fitsari a wando. Ƙwararru ne akan sharri, sana'arsu ce, shi suke cin abinci da shi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sharrin mutane shine wanda jama'a suke tsoronsa don kai ya musu sharri. A wayi gari kawai ka zan masharranci, ana gudunka, ana tsoronka, saboda kana da jarida ko kana da baki ko kana iya magana ko kaza, kana wa mutane sharri, kana ɓata musu suna, suna siyan mutuncinsu a gurinka. To wannan yana cikin tsaro. Bayan an tsare wa mutane rayukansu da dukiyarsu, a tsare musu mutuncinsu. To guda biyun da ba su da ƙarfi shine maganan addini da maganan hankali. Addinin Musulunci ya ba hankali mahimmanci. Kuma na ga yanzu bayan da an saki abin saki ba ƙaidi, yanzu kowa kusa ma ya zama universal. Duk ƙasashen duniya sun yi dokoki akan haramcin shan ƙwaya da sai da ita da sarrafa ta. Kawai giya ce aka ɗan sassauta wai saboda tana sakin mutum da wuri, kuma wani sai ya sha da yawa, wani sai ya sha kaɗan. Shi ko Musulunci ya kullu ma askara fa huwa haram. Duk abin da zai fidda kai daga hankalinka, daga hayyacinka, haramun ne kawai. In dai zai fidda kai daga hankalinka, ko da na minti 1 ne, haramun ne. To kun ga wannan saboda mutane su zama cikin hankalinsu da dukiyarsu da rayukansu da mutuncinsu da addininsu. Waɗannan su ne guda biyar suna ƙarƙashin tsaro, wato harkan security. Sannan akwai kuma doka da oda, wato gudanar da doka. Ita doka, kamar yadda yake a cikin littattafan Musulunci, haka yake a tsarinmu na Najeriya, cewa doka tana saman kowa, kowa yana ƙarƙashin doka, ba sani ba sabo, ba wanda ya fi wani a ƙarƙashin doka. Ko kai kai doka kana sa mata hannu, kai ma ka da ƙarƙashinta. To da a ce wannan yana aiki, Da mutane ba za su yi kuka ba. Duk wanda ya taɓa ka, akwai shari'a, akwai doka, ka je a karɓo maka haƙƙinka. To tabbatar da doka da oda akan kowa yana cikin tsarin mulkinmu, kuma Musulunci ya ƙarfafa shi. Akwai wata mata kyakkyawar gaske ta inna naha, kuma a cikin Laraba, kasan Balarabe kuma ya ce kyakkyawa, to kyakkyawa ce, amma ko ɓarauniya ce. Isa na taɓa yin wata lacca, auren kyakkyawa da auren mummuna. To irin wannan ne, kyakkyawar gaske ce, amma kuma mummuna ce a wajen hali, shine tana sata. Ko kuma ta zo ta ce da Allah ki bani aron sarƙarki, zan yi kwalliya zan je biki. In ta ba, sai ta ce wallahi bata karɓa ba. Ƙarshe dai sai dai a bar sarƙar nan. To sai ta yi sata a wani gida, kuma ƙabilarta manyan mutane ne a ciki. Sai aka kamo ta da shaida a matsayin ɓarauniya. Shi ko Musulunci, saboda yadda ya ɗauki dukiya da muhimmanci, cewa za ka shiga rana ka yi aiki, mutum ya zo ya ƙwace maka kuɗi, bai yadda ba, sai ya dokoki masu tsanani, shine a yanke hannun ɓarawo. Ai wani ya taɓa ce mun, to yanzu wannan malam aka ce za a yanke hannun ɓarawo, ai duk 'yan Najeriya su dawo masu hannu ɗaya. Na ce a'a, in aka yi ɗaya ba wanda zai yi, in aka yi ɗaya ba wanda zai yi. To saboda haka sai aka kamo ta da wannan laifin. To sai mutane suka kasu biyu, wasu suka kalli kyanta, wasu kuma suka kalli 'yan wane ce, jikan wane ce. To kuma gashi an kamo ta, kuma wanda aka zo gabansa ba sani ba sabo shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da zaka nuna masa. Sai aka ce to a duba mana waɗanne mutane ne suke kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake jin nauyinsu, yake jin maganarsu, sai a yi amfani da su. Sai aka ce akwai yaron nan Usama. Shi Usama ba ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne, amma manzon Allah ne ya haɗa auren babansa da babansa, saboda babansa da babansa a gidan manzon Allah suka girma. Kamar yanzu ne kana da ma'aikaci a gidanka wanda kuka saba da wata ma'aikaciya wacce kuka saba, sai ka haɗa aurensu suka haifi ɗa, ka kamar kai suka haifa wa ɗan. To Ummu Aiman Albarakatul Habashiyya da Zaidu bin Haritha a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke. Wannan tana aikin hidima na maza, yana na mata, wannan yana yin na maza. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa auren su, sai suka haifi Usama. To wannan Usaman da yake ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam maza duk sun rasu suna ƙanana, sai manzon Allah ya riƙe shi a matsayin kamar ɗansa. Sai zama duk wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi da Usama ne yake. To sai aka ga wannan soyayyar da Annabi sallallahu yake Usama, abu ta kan Usama a soke wancan dokar. Kun ji ta inda aka shigo, ko ai kwakan da za a shigo masa, wani ta babarsa za a shigo masa, saboda tsabar da kake wa babar kana mata tsananin biyayya, in aka yi barna sai a biyo ta kanta. Wani kuma ta matarsa, wani ta abokinsa, wani ta ɗansa. Kowa yana da wani mutum mai tasiri, don ana son a yi wani abu na rashin gaskiya ko a nemi wata alfarma, sai a biyo ta kansa. Wani mai gidanka wanda ya maka abin kirkin da ba za ka iya manta ba, sai a zo ta kansa, sai kira kai ma magana, ko ku ɓata da shi ko ka yi. Na'am? To shine aka yi Usama bayani. To shi matashi ne, bai gane zurfin ruwan ba, ya manta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sai Usama ya saɗe rigarsa ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullah, wato game da matan nan da ta yi ɗan hali, to an duba matsayina a gurinka da kuma cewa zan iya saka baki ko a yi mata sassauci. Sai kawai ga Annabi ya haɗa fuska, ya ga ya ɓata rai, ce sai na ga fuskarsa tana wani launi-launi haka. Sai ce a tashfa'u ala haddin min hududillah, yanzu kai Usama haƙƙin Allah kake magana a kai? Sai Annabi sai ya ce ya Rasulullah, na tuba. Ya nuna masa fushi. Sai ce a ɗauko mumbari a tara jama'a, zai yi wa'azi. Aka tara jama'a, ya mumbari ya ce ya ku jama'a, ku sani dalilin da Allah ya sa ya halakar da wanda suka gabace ku, akwai wanda suka fi ƙarfin doka ne a cikin gwamnatinsu. Laifin kawai da suka yi wa Allah kenan, da suka nuna akwai waɗanda suke above law, su suna sama da doka. Dalilin da ya sa Allah ya halaka su kenan. Sai ce idan talaka Ko wanda ba kowa ba ya yi laifi, sai a kamo shi nan da nan a gama shari'ar, nan da nan a yanke masa hukunci. Idan ɗan wane jikan wane ko wani isasshe a ƙasa ya karya doka, sai a ƙyale shi. Ice ta na rantse muku da Allah, Allah na rantse muku da shi wanda rayuwata take hannunsa, idan Fatima 'yar manzon Allah ta yi sata, wallahi sai na yanke mata hannu. Sai kowa shiga taitayinsa. Ashe wani doka ita ce ƙasa, doka ita ce ƙasa. Ba sani ba sabo ɗin nan shine ƙasa. Da doka ta daina aiki, ta lalace, to ƙasa ta lalace. In tsaro ya lalace, doka ta ƙi tsayawa, kowa yana jin zai kashe wane ko ya buge wane ko ya ɗauki abin wane ko ya ci mutuncin wane, alƙalai na siyarwa, lauyoyi na siyarwa, 'yan sanda na siyarwa, doka ta siyarwa, to abu ya ɓaci. Duk inda ba doka to babu al'umma. Saboda haka kun ga ashe maganar doka da aka ƙarfafa cewa doka ta tsaya, a yi aiki da doka, a tabbatar doka tana aiki ko ba wanda ya fi ƙarfinta, za a hukunta kowa. To wannan shi yake sa ƙasa ta nutsu, hankali ya kwanta. Kai kuma ka san in an maka abu ba za ka rama ba, ba za ka ɗau mataki a hannunka saboda ka san wanda ya laifi za a kama shi, za a gabatar da shi a kotu, in an same shi da laifi za a yi masa hukunci. Dole ko hankalinsa ya me ya kwanta, saboda ba wanda ya fi ƙarfin doka. To wannan abin da ya zo, abin da ya sa nake auna mana biyu, saboda kan mai ta bayani na musulunci ko ba da shi ake aiki ba. Mu musulmi mu dole mu imani da shi, to dole mu auna abin nan da ake da shi a cikin tsarin mulki, duk inda ya dace da irin koyarwar mu ta addini, mu nuna cewa ashe bin doka da tsayawa an aiwatar da doka da ba sani ba sabo, da alƙalai su tsaya akan aikinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da na karanta na ga littafi 230 a cikin wata maktaba waɗanda suka yi magana akan ladduban alƙali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alƙalai uku ne, biyu ƴan wuta, ɗaya ɗan aljanna. Tun daga Supreme Court har zuwa can ƙasa, alƙalai uku ne kaɗai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk alƙalin da aka kawo shari'a gabansa ya bincika ya ga mai gaskiya kuma ya ɗauka ya ba mara gaskiya, ɗan wuta ne. Duk alƙalin da ya saurin yanke hukunci tun kafin gaskiyar mai gaskiya ta bayyana, ya yi hukunci da mai kenan, da jahilci da rashin zurfafa bincike, ya bawa wanda ba shi da haƙƙi amma da jahilci. Kun ga biyu kenan, ya bawa wanda ba shi ba da son zuciya, kuma ya ba wanda ba mai haƙƙi ba da jahilci, to shi ma yana wuta. Alƙalin da zai haye, ko a wace kotu yake, alƙalin da zai haye shine wanda ya yi bincike, gaskiya ta bayyana a gare shi, iya gaskiyar kenan, kuma ya ba mai gaskiya gaskiyarsa ba tare da la'akari da waye shi ba. Wannan shi zai haye. Ko da an samu kuskure wajen bayarwar, shi sai ya haye, domin da gaske ya bayar. Don sanin haƙiƙanin mai gaskiya ba sai Allah, sai dai kawai mai bayyana a gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya gama bincike zai yanke hukunci, sai ce to kafin na yanke hukunci ina da magana. Wannan hukunci da zan yanke, zan yanke shi ne gwargwadon yadda na gamsu da dalilan da ɓangarori guda biyu suka bayar. Na gamsu da wannan dalilin zan bashi. In fa na baka amma a haƙiƙanin gaskiya ba kai ka cancanta ba, sai Allah ya sake a lahira. Don kada wani ya ɗauka an je kotu aka yi hukunci aka bashi ya yi winning a kotu ya ɗauka ya haye, amma shi ya san ba mai gaskiya ba ne, amma ya ba da hujjojin da kotu ta gamsu da shi aka kada mai gaskiyar aka bashi, yana dariya. Wallahi sai Allah ya sake wannan shari'a a lahira. Kaka ɗauka kotu ce ƙarshe, kotu ce ƙarshe mana a duniya, amma gaban Allah ne ƙarshe a lahira. Tunda akwai kotun Allah ya isa. Wanda shugaban ƙasa ya faɗa cewa aje kotun Allah ya isa, ma'ana daga nan sai dai ka ce Allah ya isa. In aka hukunci a nan, ko an maka gaskiya ko ba maka ba, sai dai ka ce Allah ya isa, sai kuma an je gaban Allah. To wannan saboda a tabbatar doka tana aiki. Akwai wani misali da aka bayar Na wani alkali, shugaban musulmi, aka kawo ƙararsa, shugaban gaba ɗaya, gaban alkali ya kira shi. Kai da zaka san ma an tanadi rashin gaskiya da aka ware wasu mutane, ko da yake ba rashin gaskiya ba ne, yanzu na ƙara fahimtar abin. Misali, waɗanda aka ce suna da immunity. Immunity na gano ashe ba doka ce ba ta aiki ba, tarawa mutum laifi take yi. Haka ne ko? Domin na ga wani gwamna sai da ya gama immunity kaf ya sauka shekara 8, sai na gan shi a gidan sarƙa. Na ce, "Ya Excellency." Ashe immunity tana karewa, abin laifuffukan da mutum ya din ana riƙe da su, sai ya gama kaf da jiniyan nan da komai da komai da komai da komai da komai da komai duk. Ashe duk abin da yake yi rubuta ake ta, amma yanzu ba a da dama a kama shi, ba a da dama a gabatar da shi a gaban kotu a yi masa hukunci. Amma duk abin da ya ɗin nan za a iya ajewa sai ranar da tenuwarsa ta ƙare, shikenan sai a dinga zaƙulo, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Gwamnoni nawa ne yanzu a kurkuku? Na'am, na tambayi wani jami'i yanzu na EFCC, na ce, "Da Allah yanzu excellency nawa kuke da shi a kurkuku? Guda nawa ne?" Ko ba jami'in abin nan? To kaga ashe ba gata ba ne ba ma. Ashe na musuluncin cewa ka yi aimakan ya fi sauƙi da a tara maka. Watakila da ana kana ciki ma wani taimako zai iya zuwa maka ka gyaggyara wasu abubuwa. Amma yanzu ka sauka, ba ɗan sandan, ba jiniyan, babu tsaron, babu komai, masu charges kuma sun zo suna ta cajin ka da abubuwa. Wannan ya sa Umar ɗan Abdulaziz ya wata hukuma da ake kiranta Raddul Mazalim, wato hukumar karɓan ƙorafe-ƙorafen waɗanda a lokacin da aka yi mulki aka yi musu ba daidai ba, su zo su yi ƙara. Umar ɗan Abdulaziz ya fara wannan hukumar. Ya ce duk wani shugaba da ya gabace shi daga kansa har zuwa baya, duk wanda ya san an taɓa ƙwace ma gona ko gida ko fili ko an cuce shi, ya zo ya ƙara, yanzu a fito masa, a dawo masa da haƙƙinsa. Shi ake kira Raddul Mazalim, wato gyara abubuwan da aka yi a baya ga wanda bai da ƙarfi aka danne masa haƙƙinsa. So da haka waɗannan abubuwa ba za su wuce ba, gashi ba sa wucewa a ƙasa kuma ba sa wucewa a gaban Allah. So da haka wannan shine wato abu na biyu bayan tsaro, wato security, sai kuma gudanar da doka, wanda mun ji kuma cewa to sai kuma kyautata rayuwa shine abu na uku. Ana yin shugabanci ne domin a kyautata rayuwar jama'a. Kyautata rayuwar nan kuma malamai sun kalli abubuwa guda 10. Akwai wani littafi kwanan nan suka ƙara abu biyu, da takwas ne sai suka ƙara biyu. Suka ce malaman farko ba su sa abu biyu ba a ciki ba saboda da ba a da buƙatar su. Su ne wutar lantarki da kuma wato kiyaye muhalli daga gurɓatar muhalli. Suka ce da ba waɗannan abubuwan guda biyu, amma yanzu an sa su cikin buƙata, su ake kira hajiyat. Na farko shine abinci. Me ake nufi da abinci? Ba ana nufin gwamnati ta ɗauki abinci ta dinga saka mutane a bakinsu ba, a ta yi musu hanyar da za su samu abinci. Sana'o'i, noma, kiwo, ba da jari, kyautata mutum sana'a, sauƙaƙa masa in zai sana'ar. Yanzu kuna ga muna ta kai 'ya'yanmu Sudan su karatu. Na rantse muku da girman Allah, 'yan Najeriya sun fi 'yan Sudan ilimi na kowanne, har na addinin. Akwai wanda suke zuwa daga nan su zo su karatu. Kun san abin da ya faru? Da suka bazu a duniya irin yadda 'yan Najeriya suka bazu a duniyan nan, suka bazu a duniya. In ka je Amurka, wani yake gaya mun a New York, ya ce wallahi malam, manya-manyan asibitocin Amurka 'yan Najeriya ne suke aiki a ciki. Sannan manya-manyan makarantu a London, za ka je ka tarar ka ɗauki ɗanka daga Najeriya ka kashi London ya karatu, sai ka je ka tarar da wani babban profesa ɗan Najeriya kuma shi ke karanta da ɗanka a London ɗin. To abin da ƙasar ta yi, sai ta ce duk wanda yake da ilimin likitanci da wanda yake da ilimi na koyarwa ya dawo ƙasarsa, za a ba shi 50% ya kafa jami'a ko ya kafa asibiti. Ma'ana idan ka zo da miliyan 100, gwamnati za ta baka 100, za ta baka lan kyauta ka yi makaranta. Zuwa haka sai 'yan ƙasa suka yi ta dawowa.
Suka yi ta dawowa. Yanzu private universities a cikin abin nan a Sudan, Allah yawa da su, kullum buɗe sababbi ake, kuma 'yan ƙasar ne suke ta jawo ma jama'a, ake ta zuwa ake buɗewa. Yadda muke ta kwashin dukiya, muke tafiya India, muke kwasar dukiya, muke tafiya Turkiya. Ai shugaba aka samu a Turkiya ko ya zo ya tsaya ya riƙe ƙasarsa. Yanzu gashi Turkiya ta zama abin farin ciki, abin so. Mu muke ta tafiya yanzu Turkiya yanzu neman magani, mu je Misira neman magani, mu tafi Turkiya neman magani, mu tafi Indiya, Indiyan nan mu tafi neman magani, mu tafi Sudan karatu. Duk 'ya'yan manyan nan suna Sudan, wasu na yanzu wani ma zuwa yake sai gida a Misira ya kai 'ya'yansa can ya zaunar da su, saboda nan ba tsaro, ba kuma ilimi tabbatacce. To kaga waɗannan abubuwan za mu iya gyara su. Sai a ce Najeriya ta sauƙaƙa haraji ga duk ɗan Najeriya da zai zo ya buɗe asibiti ko ya buɗe university ya koyar, za a ba shi land kyauta, amma in yana da kuɗin a cikin account. Sannan kuma za a sauƙaƙe masa haraji ya shigo da kayan aiki Najeriya. Ba mu da buƙatar mu fita waje neman magani don muna da land, muna da kuɗin, muna da kaza. Za mu iya yin waɗannan universities ɗin a dinga zuwa daga Sudan ana karatu. Wai takaici nake a ce ba ina mutanen Sudan mutane na ne, amma a fita a tafi Sudan neman ilimi daga Najeriya, a tafi neman magani Misira. Za mu je Misira fa ga 'yan Misira suna riƙe ka a airport ka ba su $5, $5, suna bin ka suna roƙon ka ba su $5. Ka je ka tarar da mutane ɗaki, wani yana ƙarƙashin gado, wani yana saman gado. Na ƙarƙashin gadon yana biyan 30%, na saman gado yana biyan 70%. Haka ake rayuwa. Kabari, akwai lokacin da za a dinga yin kabari, sai a yi kabari kamar rijiya, saboda babu inda za ka binne mutum. Sai a sa kakanka, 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 sai ga kabari kusan 50 a rami ɗaya. Amma an wayi gari waɗannan yanzu sun yi ilimin da mu muke kai marasa lafiyarmu su kashe wani, wani ida lafiya. Inda shugabanci, good governance, za a samu gyara akan waɗannan. To saboda haka kun ga ta ɓangaren abin da ya shafi kyautata rayuwa, ta farko shine abinci, noma, kiwo, ruwan sha mai tsafta mai kyau. Kuma Allah ya taimaki Najeriya tana da ruwa. Amma yanzu Dubai da Saudiya, kaga baƙi sama da miliyan 100 ne suke shiga Saudiya kafin corona nan a shekara, tsakanin umara da aikin haji. Amma ba wanda ya maka kuka ya rasa ruwan da zai tsarki ko ya rasa ruwan da zai sha, ko ba su da ruwan. Amma tunda sun san za su yi baƙi, sun tanadi ruwa. Muku ko ina ka haƙa ruwa ne. To kaga ba dalilin da zai sa za a ce an hana an sai dai in ba a yi tsari an kira masana an zo an yi tsarin da za a wadatar da ruwa ba da abinci ba. Kuma yanzu noma, kiwo, wannan kiwon da ake gani ake ta yi a dazuzzuka, ake ta kashe-kashe, ake ta sace-sace. Mun taɓa faɗa, na ce shanun Fulani za su ƙare, na ce kuma za su koma sata idan ba a ba su aikin yi ba. So da duk saniyar da za a kora ta tafiya kilomita 1000 ta gaji, in ba ta samu abinci ba mutuwa za ta yi. Kiwon da ake yanzu na zamani, saniya turke ta ake a guri guda. Duka filin da kake buƙata ka aje shanu bai fi girman masallacin nan da ƙari ba. Za ka turke saniya, ka yi mata allura da likitanta da asibitinta da maganinta da abincinta, da irin wanda za ta ci da damuna da wanda za ta ci da rani, za irin lita na nawa za ta dinga baka na nono. Baka da bukatan kora sanda kai daji. Kuma shanu kaɗan sai su wadata ka da arziki. Haka ce a fito da dukiya, a jawo hankalin mutanen nan, ko duka ba su yadda ba, a jawo wasu daga ciki, a zo a nuna musu irin wannan tsarin. In suka hau, ragowar za su taho. Mutum zai ga ba wahala, ya yi arziki, ga burtali, ga shanu, ga arziki, ga noma, ga nama, ga kaza, ga kaza. In ku aka bari shanunsu ya ƙare, sun saba da wahala. Mutumin da zai tafiya kilomita 1000 a ƙasa da sanda yana kora shanu 100, wannan in baka yi tunanin yadda za ka ba shi ilimi, ka ba shi sana'a, ka ba shi aiki, ka bayar da shi ba, ka zaunar da shi guri ɗaya ba, wata ran ya lalace sai ya zame maka barna. To Allah ya kyautata mana rayuwa. Sannan na uku, ilimi. Ilimi iri uku ne. Akwai ilimin addini. So da yawa muka ce gwamnati ta shiga ta ba da tallafi a ilimin addini, Sai su ga kamar wannan ya shafi bai shafi ƙasa ba. To wallahi rashin sanin addini daga Musulmi da Kiristoci yana cin abin da sa ake ta zubar da jinin juna. Wanda ya karanta Kiristanci da kyau zai ga babu ta'addanci a ciki. Wanda ya karanta Musulunci da kyau zai ga babu ta'addanci a ciki. Ashe da gwamnati za ta gane kamata ya a sake ƙarfafa makarantun addini don mutane su san addinin da kyau. Wanda yake da alaƙa da kyau da Allah mai kyau ba zai kashe mutum ba wallahi. A Musulunci fa an gaya maka mace ta kashe kyanwa ta shiga wuta. Ya za ka kashe mutum, ka sa wuƙa ka ce Allahu akbar ka yanka shi, kuma ka ce Allah ne ce ka yanka shi? An gaya maka mage mace ta ɗaure, saboda ta ɗaura magen ta batta da yunwa ta mutu, Allah ya sa ta auta. A cikin wannan Musuluncin, wanda ya san addini ya zai yanka mutum? Wata mata ta shiga aljanna saboda kare. Kare yana jin kishirwa, ta ɗebo ruwa ta bashi, Allah ya sa ta aljanna. Wanda ya ji wannan hadisin cewa an ceci mata karuwa cikin Banu Isra'ila, ta ba kare ruwa, Allah ya mata gafara sa ta aljanna, ya zai kashe mutum? Tsuntsuwa ce, yana na a cikin Adabul Mufrad. Wasu sahabbai suka ga sheƙa, sai suka ɗeba ƙwayayen, sai tsuntsuwan nan ta dinga birgima. Sai Annabi hango ta ce, "Kai, ina kuke?" Ce, "A tsaya." Bataliyan nan ta tsaya, aka tsaya. Ce, "Wa ya ɗaukan ma wannan tsuntsuwar kwankwanta?" Wani sahabi ya ce ne, ce, "Dawo mata da shi, dawo mata da shi." Ya dawo mata da kwankwayanta, ce, "Mu tafi." Tafiya ake yi, wata mata tana kan raƙumi, sai ya ƙi sauri, sai ta ce, "Kai, wannan raƙumi Allah ya tsine ma." Sai Annabi ce, "Tsaya, ina matan nan ta tsine wa raƙumin?" Ta ce, "Gare." Ce, "Koma gida. Waye ce ki tsine masa?" Ya ce, "A fita da wannan matar daga cikin tawagarsa, ba zai tafi da tsinannen raƙumi ba." Yana na Sahihul Bukhari. Wani sahabi yake cewa, "Na ga wannan raƙumin yana yawo a gari ba mai taɓa shi saboda wannan la'antar da matar ta yi masa." Yace, "Na hana ku ku tsine wa kanku, na hana ku ku tsine wa ƴaƴanku, na hana ku ku tsine wa dabbobinku, kar ku dace da lokacin da Allah yake amsan addu'a la'anta ta hau kansu." Wanda ya fahimci Musulunci zai kashe mutum? Addinin da ya ce Annabi ya zauna a bakin ramin tururuwa, sai wata tururuwa ta fito ta dana masa cizo, sai ce a haƙe ramin a kunna wuta. Sai Allah ya masa ya ce, "Halla wahidatan, wa ya sa ka dan tururuwa ɗaya ta cije ka sai ka ce a haƙe ramin tururuwa a kashe su? Bataliya guda tana bauta Allah, ka nemo wacce ta harbe ka mana, in baka gane ta baka yi tafiyar ka. Ko ma an ka nemo ta ya kamata ya yi shari'a tukunna a ji me yasa ka ta harbe ka, ka kai ta kotu tukunna, alƙali ya tambaye ta, ke tururuwa, ya aka kika harbi mutumin nan? In an ji hujjojinta ma ba gamsassu ba ne, sannan to me yasa? Dan Allah, ashe kenan saka kuɗin gwamnati a cikin harka addini, aban mutane su daina yin wanda yake addini yadda ya ga dama, yake fassara shi yadda ya ga dama, shi yake gina masallaci da kansa ba ruwan gwamnati, shi yake yi wa kansa ilimi, to ko ba dama ta masa cewa ga yadda zai fatawa. Kuma kun san ki ɗin fitina a cikin addini yake. Idan mutane su fahimci addini ba, nan suke tada fitina da sunan addini. Yanzu da wani malami ya ce, "Ya jama'a, a fito ai kaza," sai kaga an amsa. Wani ya fito ya ce, "Kai, ni ma Kirista ne, a fito ai kaza." Shikenan, kaga addini idan aka yi watsi da shi, da shi za a dinga hura wuta ana kakkashe mutane. Saboda haka ba dama gwamnati ce ba ruwanta da addini. Dole ta taimaka addini, dole kuma ta tabbata an yi ilimin addini, tunda dai kowace ƙasa tana da addini. Wannan mafarkin da ake cewa za a daina addini fa babu shi. Ko an daina wani sai an yi wani. Ba inda babu addini a duniya, sai dai kowa da irin nasa. Rannan ma wani tumbur na gan shi ana tafiya ana faɗuwa ana gaishe shi, wani ya tura mu a wasa, wai shi ma shugaban wani addini ne, shi kuma addinin cayi ai tsirara, shugaban addinin ba wando, tumbur yana gaba yana tafiya, wasu mutum biyu su ma tumbur, kuma su masu gaishe su duk da wandonsu. Yana tafiya yana haka, ana ta faɗuwa ana gaishe shi tumbur. Na ce, "Oh, na Allah ka shirya da mu." Kuma na ga wani addini shi kuma ɗan biri ne a zaune akan kujera yana taɓa kan mutane, sai mutum ya zo ya kwanta, sai birin ya taɓa kansa, sai ya tashi yana ta godiya, alhamdulillah.
Na ga wani addini ko mutum sai kwanta, saniya sai ta taka shi, sai ya tashi yana murna, ya gode wa Allah da saniya ta taka shi. Shi wannan saniyar da a technology mu mayanka ake kaita, shi kuma a nasa technology ita ce take ba da sa'a. Gani? To in ba shirya Allah ba, ai sai dai ka kyara mutane kawai. Sannan muhalli yana cikin abu bayan ilimi. Ilimi na ce uku ne: akwai na addini, akwai na sana'a, akwai na zamantakewa. Dole ne, haƙƙin gwamnati ne ta ilmantar da mu yadda za mu zauna lafiya a Najeriya. Wannan kuma aiki ne a saka malamai, a saka masana su wayar da kan 'yan ƙasa cewa mu daina kashe-kashe a junanmu. Don kana wani addini ina wani, ba matsala ba ne. In an je gaban Allah a tantance, amma ba zai sa ka kashe ni don ina wani addini ko in kashe ka don kana wani addini ba. Bai kamata in kashe ka don kana wata ƙabila ba, kowa ma ƙabila ne. Bai kamata ka kashe ni don muna wata ƙabila ba. Bai kamata don muna da bambancin ra'ayi da kai a siyasa ka ɗauko makami ko in ɗauko makami ba. Sai an wayar da kan mutane, an ilmantar da su wannan. Kusa akwai muhalli. Ba ana nufin gwamnati ta gina wa mutane muhalli ba, a'a, ta ba su dama da rahusa su mallaki gidaje ta hanyoyi masu sauƙi, yadda kowa zai samu gidansa ko filinsa ko feginsa inda zai zauna da iyalansa cikin sauƙi kuma a cikin ƙasarsa. Kuma ana yin hakan. Babu local government, babu ƙasa, babu inda ba a ba da filaye, sai dai wani sai ya karɓi 1000, shi kaɗai ya karɓi 1000, ya karɓa ya kuma karɓa ya kuma karɓa, a ce ya kawo suna ya sake kawo na 'ya'yansa ya sake karɓa, ya kawo na jikokinsa ya sake karɓa, ya kawo na direbobinsa ya sake karɓa. Amma ana bayarwa. San zuciyarmu ne kawai ke sa wani ba zai samu ba, amma kowa yana da haƙƙi a bashi fili guda ɗaya. Amma wani sai ya karɓi 1000, wani ko bashi da ko ɗaya. Sannan yanci, yancin nan shine na ga an kawo wasu abubuwa kusan 14 a cikin tsarin mulkin Najeriya. Maganan yancin walwala, yancin tashi ka koma inda kake so, yancin bayyana ra'ayi, yancin addini, yancin a tsare maka kaza, yancin an kai ka kotu a baka dama kafin ma a tuhume ka tukunna. In an kai ka kotu kana da dama ka baƙi magana, ka ce sai lauyanka ya zo, yancin ai maka shari'a ta adalci. Duk wannan yancin kalma ka dunkule shi dai yanci, a ba ɗan adam yanci. Baka yanci ko ba yana nufin ka shiga yancin wani ba. Ba za a baka yanci kuma ka zo ka shaƙe ni ba. Ba za a baka yanci kuma ka zo ka dalla wani mari ba, ko ka zubar da abin wani, ko ka ƙwace abin wani ba. Dole yancinka yana da iyaka yadda ba zai shiga haƙƙin wani ba. Shi ne abin da musulunci ya kira ladar, shi bai kira shi yanci ba, sai kira shi la darara wa la dirara, wanda wannan kalmar ita ce haƙiƙanin yanci. Kakka cuci kowa, kai kuma ka kowa ya cuce ka. Amma ba za a baka yancin da kuma kai naka yancin zai take nawa ba. Sannan na gaba shine mallaka, shine na shida. Kowa yana dama a bashi dama ya mallaka, ka a yi masa barazana, ka a yi makwace, ka a yi masa barazana, ka a hana shi ya mallaki abin da zai mallaka. Sannan adalci, tsayar da adalci yana cikin haƙƙi babba. Har Shekul Islam ya faɗi wata magana, ya ce Allah yana taimakon gwamnatin wanda ba musulmi ba idan tana adalci. Allah yana rushe gwamnatin musulmi idan yana zalunci. Yace an ruwaito wannan maganar. Kuma ya ce mulki yana dawwama da kafirci idan akwai adalci. Mulki yana rushewa na musulmi idan yana zalunci. Kenan siffar mulki kaɗai ba addinin mai mulkin ba. Za ka iya zama musulmi azzalimi, kuma za ka iya zama ba musulmi ba mai adalci. To me ya faru an samu haka? Sai Shekul Islam ya ce, wannan littafin an rubuta ya sama da shekara 600, ba ma akan Najeriya yake magana, akan matsayin addinin musulunci yake faɗa akan mulki, cewa za a iya samun Allah yana taimakon ko ya bar ko ya dawwamar da gwamnati da take yin adalci ko da shugabanta ba musulmi ba ne. Kuma Allah yana rushe gwamnatin da take zalunci ko da shugabanta musulmi ne. Me yake nufi? Ashe adalci ya fi komai muhimmanci a cikin siffar shugabanci. Me kuma adalci? A aje komai inda ya kamata, shine adalci.
Sannan Dr. Yusuf Qaradawi a cikin littafinsa a Siyasatun Shar'iyya ya ƙara wutar lantarki. Da a cikin littafan da babu ita. Cewa wutar lantarki kusan tana da alaƙa da komai ma yanzu. Tana da alaƙa da tsaro, domin mun ga lokacin da aka fara kunna wuta a wasu ƙauyukanmu da garuruwanmu, tsaro ya ƙaru, saboda haske, ɓarawo baya son haske. Yana da alaƙa da tsaro. Sannan tattalin arziki yana ƙaruwa akwai wutar lantarki. Duk sana'ar da kake yi yanzu akwai ta wutar lantarki. Masu aski ne, masu walda ne, masu guga ne, masu wanki ne, har matan da suke mana soɓo. Kai, hatta yanzu da yake an daina yin injin niƙa da injin gurza da injin kaza, duk yanzu akwai blender da za a yi maka soɓo nan da nan, a yi maka abin nan da nan da nan. Saboda haka inda wuta a gidanka ma an fi saurin gama maka abinci da wuri, yara sun fi zuwa makaranta da wuri, sun fi yin bacci da wuri. Wasu ciwukan ma duk rashin wutar lantarki ne. So don an kunna fanka, an kunna AC, za ta kori sauro. Saboda haka malaria, rashin ruwan sha mai kyau da za a tace, da abubuwan da zai saurin lalacewa wanda za a iya sa a firji, in akwai wuta za ta ninka tattalin arziki kaso 80 a ƙasa. Saboda haka wannan yana cikin haƙƙin talakawa a kan shugabanni. Sannan akwai hanyoyi. In an ce hanyoyi, amintar da hanyoyin da kuma gina su. Ya zama zan tafi tun daga nan Kano ina bacci ba tsoro har sai na shiga Kano daga Abuja, kilomita 400 ne da 70 da wani abu zuwa Kano daga cikin Abuja. To ya zama direba na in ya tuƙa ni mu ta tafiya cikin kwanciyar hankali har mu shiga Kano, ban ji ɗar bai ji ɗar ba. Na farko, hanyar tana da kyau, ba rami. Na biyu kuma ba ma tsoron wani zai tare mu. To shi ake kira amnu ɗariq, wanda shi ne Sayyidina Umar yake cewa da wani jaki zai yi tuntuɓe saboda an bar dutse akan hanya ya tuntuɓe da shi, da sai Allah ya tambaye ni ranar alƙiyama, me yasa ka bar masa dutse akan titi? Wasu na kama aikin tituna nan da ake ba sa cikin addini. To kun ji abin da Umar ya faɗa akan titi. Na'am, shi yasa fa shugabanci da ake neman mutum yake gudu, so da ya san abin da za ku ɗora masa. Yanzu ku neman ku yake kuna gudu. To wannan shine ma'anar hanya, amincin hanya, babu 'yan fashi, ba ɓarayi, ba sata, ba kuma ramuka da za su sa kai tuntuɓe. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ma ka gyara hanya zai iya zama dalilin shiga ka aljanna. Domin ya ce wani mutum ya gan shi aljanna yana zirga-zirga. Kun san abin da ya kai shi aljanna? Fi shajaratin qata'aha ala zahari tariq kanat tu'zin nas. Wata bishiya ya gani ta fito, mutane suna cutuwa, suna tuntuɓe da ita. Sai ya ce wallahi sai na la'unhiyanna a haza an tariqin nas, sai na cire wannan daga kan hanya. Da ya cire sai Allah ya bashi aljanna. Ra'aytu ar-rajula yataqallabu fil janna fi shajaratin qata'aha kanat tu'zin nas ala tariqin nas. To sannan kiwon lafiya. Kiwon lafiya abubuwa ne da yawa. Wannan ma abin ai kiwon lafiya ne ko makaramakalla. Kaga ga distance ga kuma max. Kiwon lafiya shine ka aba cututtuka su yaɗu. Idan kuma cututtukan sun yaɗu a samo maganinsu. Sannan kuma ka je asibiti ka zama akwai likita, akwai magani, akwai kayayyaki da wanda za ka biya. Don ba ko ina ake ba da magani kyauta ba, amma akwai maganin da kyauta ne, akwai kuma wanda sai ka siya. A ba za ka siya na gwamnati da rahusa. To wannan yana cikin haƙƙin ɗan ƙasa a yi masa wannan. To waɗannan su ne abubuwa guda 10 waɗanda ake kira kyakkyawar gwamnati. A taƙaice, yawwa, a taƙaice abin da zan ce shine a awon da na yi bayan na kira wani SAN, SAN, masanin harkar dokoki na ƙasa, da kuma wani top a siyasa, na ce musu zan yi lacca. Na duba kundin tsarin mulkin Najeriya, na duba littafi guda 11 waɗanda suka yi magana akan shugabanci a musulunci. To menene mu a Najeriya wanda ya dace? Don ba komai zan ɗauko a cikin waɗancan littattafan ba, don ma ka ɗauko ka faɗa ba amfani za su ba.
Ƙara ka ɗauko irin waɗanda aka yadda da su ka ƙarfafa matsayinsu a musulunci. Ko da yake wannan sai gobe ne za mu magana kan haƙƙin ma'aikaci, tunda haƙƙin talaka kuma yanzu na shugabanni namu ne muke magana, mu haƙƙin da su muke nema akan shugabanni su yi mana in mun zaɓe su. To abu na ƙarshe shine bayani akan yadda ya kamata mu mu kasance ga shugabanninmu da kuma mahimmancin da shugaba yake a cikin al'umma, wanda shi za mu bayani gobe. Shekul Islam ya faɗi wata magana, wallahi magabatanmu sun san harkar shugabanci da kyau da mahimmancinsa. Ya ce rana ɗaya ta a ce ba shugaba da a yi, wato ya ce ku zauna da shugaba a zalimi macuci kwana 40 ko shekara 40 ya fi a yi rana ɗaya babu shugaba. Kun gano wannan magana? Wato ka zauna a ƙarƙashin mulki ana cutarka ana zaluntarka da shugaba mara ƙwari ya fi daɗi duk da haka da a ce an waye gari yau rana ɗaya ce tak babu shugaba a ƙasa. Ban gane wannan ba sai da na auna abin da ya faru a Siriya da Libya da sauran ƙasashe da shugabanci ya ɓalle. Suna kuka cewa shugabanninsu suna zaluntar su, amma ba su auna abin da suka sama musu ba, suna kallon, ba sa kallon abin da ya samu, suna ta magana akan abin da bai samu ba. To wajen neman abin da zai ba a samun ba sai ya jawo shugabancin ya rushe, da shugabancin ya rushe gaba ɗaya sai ƙasar ta rushe. Yanzu dan Allah, Libya da ake raba mutane shinkafa kyauta, ake ba su wutar lantarki kyauta, har ya kai saboda daɗin ƙasar babu wani ɗan Afirka da baya zaune a Libya. Amma Libya sai da ta wayi gari ta rasa abu huɗu: ba shugaba, sannan aka fasa dukkan ma'ajiyar makamai, duk waɗannan makaman da ake ta yaƙi da Boko Haram da su, mafi yawansu daga Libya suka shigo. So da bindiga da kasan ana kasa abu a gefen titi, abin nan lemo da ayaba, haka ake kasa bindiga da Hilux ta siyarwa, sababbin Hilux da bindigogi na siyarwa, saboda ba gwamnati. Kuma sai da ta kai a Libya an koma cinikin mutum. Ni kaina na siyo mutum ɗaya, ɗan uwana ne aka kama shi a Libya, ni na je na tura kuɗin aka sako shi. Kun ga siyo shi ne kenan. Ya tafi karatu da neman kuɗi, aka danke shi a can, aka sai da shi, aka kai shi wajen kiwon raƙuma, aka sa masa ankwa yana ba raƙuma abinci. Mu da ƙarshe mutumin wanda ya siye shi ya taimaka masa, ya ce to ni na ga kullum kana ta kuka. Ya ce wallahi saɓawa mahaifinsa ya ce masa za shi neman kuɗi Libya da karatu, ya ƙi yarda, shi ne yanzu kuma ya ƙana kure yake so, don Allah ya taimaka masa. Ya ce to in za a bar riba a siyan min, a siya zan siyar. Sai aka ba shi lamba ya bugo mana, ya buga mahaifinsa, mahaifinsa kuma ya kira ni, ya ce gashi da Allah ɗansa ɗin nan wanda ya siya ya ce ai ciniki. Muka fara ciniki da Larabci, kai haluk, ni'mal hal, alhamdulillah, kam nawa, yana faɗa ya faɗa mu rage, ya faɗa mu ƙara. Aka gama ciniki kaf, to ta yaya za a tura kuɗin? Sai faɗi wani akawun da za a tura Senegal, ko wani mutumin a Senegal ya ba da akawun na can, mu tura masa kuɗin, idan ya ji kuɗin sun shiga. Sai muka ce to ya za a yi zo? Sai ce akwai wata hanya da za a bi da shi, a bi ta Arlit. Arlit, daga nan sai a shigo ta Arlit, dama cikin Nijar, amma can wajen tsakaninsu da Libya, sai a shigo ta wajen Agadas, a biyo ta nan wajen Damagaran, a shigo ta Daura, ta nan za a shigo da shi in mun saka kuɗin sun shiga. To haka muka biya muka siyo mutum. To yanzu kaga wannan musifar yanzu kai ka yadda ta faru a ƙasar ka, ko ya ɗau makami ana sai da mutum, ana sai da bindiga saboda rashin shugaba. Imamu Ahmad ya faɗi wata magana irin wannan, ita ma mai nuna girman shugabanci. Ya ce idan ina da addu'a guda ɗaya da na yi Allah zai karɓa, kun san wa zan wa? Aka ce a ce shugaba. Ba zan wa kaina ba.
Yanzu misali, shugaban ƙasa, ƙarƙashinsa akwai mutum miliyan kusan 200. Sai Allah sai ka kwanta bacci, kwanta bacci, sai aka ce maka akwai addu'a guda ɗaya da za ka yi a karɓa. Kaga wancan zai, na'am Allah, na farko dai ni ɗin nan, wato shi kuma sai ya tausaya wa mutum miliyan 200 wanda shugaba ya ce, Allah ka sa shugabanmu ya zama nagari wanda zai iya shugabantarmu da adalci, kowa ya ji daɗi. Ya ce ne wannan saboda na san addu'ar ta bata shafe ni ne kaɗai ba kenan. Kun ji fa. Kuma aka tambayi wani cikin shugaba akan mahimmancin shugabanci cewa wannan shugaba ne fasiki, wannan kuma amma yana da adalci, wannan ko mutumin kirki ne amma ko bai iya shugabanci, wa za a zaɓa? Ya ce ku zaɓi fasikin. Kun ji wata kuma wata kimiyyar mulki, kimiyyar mulki. Aka ce to ai fasiki ne, sai ce fasikancinsa kansa yake ba inda zai muku adalci. Wannan shi kuma da yake ibada, ibada tasa ce shi kaɗai, kuma zalunci na wani ne. Kaga wata kimiyya wanda ya kamata masu karanta harkar mulki su fahimci wannan maganar, su je su yi mana fashin baki a kanta. To saboda haka ɗan uwa, maganar maganganun suna da yawa, amma dai ina ga kamar na faɗi muhimmai duka dai suna koma zuwa ga abu uku, shine tsaro da doka da kuma samar da kyakkyawar rayuwa. Muna fata shugabanninmu da suke kai yanzu, wanda suka kusa sauka, Allah ya sa su gama da lafiya. Allah ya sa abin da ya rage musu su yi abin da shi ne ƙarshen abin da za su iya na alheri. Sannan kuma waɗanda za su biyo baya, tunda kama wasu ne za su zo, Allah kakka sa mu ce ƙara baya. Kullum abin da nake wa Najeriya addu'a, Allah kada ka sa mu zaɓi shugaban da za mu ce ƙara wanda ya wuce. Kuma kusan kullum haka ake tafiya. Allah kada ka sa mu ce ƙara na baya. Waɗanda suke kai yanzu, Allah ka taimaka musu, ka ƙara musu basira da hikima da hazaƙa, su ƙara ƙwazo wajen ƙara kyautata mana tsaro da zaman lafiya a ƙasar nan, ka ba su nasara. Sannan wanda za su zo, Allah ya sa ka sa su fi su yin alherin da ba za mu ce ƙara baya ba. Wassalamu alaikum.